Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Insha Allah, idan kuka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har izuwa ƙarshe, na zo muku da wani hanyar da za ku kuma samun kuɗi ta WhatsApp. Kuma zan yi taƙaitaccen bayani akan wani website ɗin da na kawo muku shi kwanakin kwana 3 ne da ya wuce baya. Da farko, idan baka join WhatsApp group ɗina ba, zan ajiye maka link ɗin shi a description. Kuma idan baka fara ba, shi ma zan ajiye maka link ɗin shi a description. Da farko, nan wajen suka ce "Please, please enter your mobile number." Nan wajen za ka sa number ɗinka ne. Nan sai suka ce "Enter your password." Nan za ka sa password. Suka ce "Please enter your password." Nan za ka sa, za ka kuma maimaita password ɗin ne. Bari mu sa number mu kamar haka. 0707272. To bayan mun gama sa, to nan sai mu ƙirƙira kalmar sirri, sai mu sa strong. Bayan mun gama sa, sai nan wajen mu kuma maimaita shi ma. To sai mu kuma sawa, mu tabbatar mun yi daidai. Nan wajen sai mu taɓa register kamar haka. Ne yana yin loading. Gashi nan suka ce "Register successful." Nan sai suka ce "Enter your password." Bari muyi save ɗin shi, sai mu taɓa. Gashi nan ya bamu dama. Gashi nan suka ce "Login successful." To abu na gaba da za ka yi shine wanda za ka dinga samun kuɗi. Kaga muna da home, muna da promotion, muna da start task, muna da service, muna da account. To bari mu fara da wannan task ɗin nan kamar haka. To bayan mun taɓa kan task ɗin nan, haka suka ce "Enter the verification code." A nan wajen za mu sa, a nan wannan kowace ƙasa kake, idan in da USDT za ka yi amfani, za ka iya yin amfani da shi da USDT. Ok, ina zuwa. To idan ka taɓa nan wajen da farko bai ba, sai ka zo ka yi playing ɗin wannan bidiyon. Sai ka zo ka taɓa kan shi. To idan ka taɓa kan shi, sai ka zo ka kuma taɓa nan wajen. To kun ga yanzu yayi ko? To a nan wajen kowace ƙasa kake za ka iya amfani da shi. Idan a Ghana kake ko a kowace ƙasa, wannan za ka iya amfani da shi. Shi kuma wannan kun ga, shi kuma wancan da na muku bidiyo a kan shi, iyakan Najeriya ne kawai za ku yi amfani da shi. Yanzu za mu nemo Najeriya, ƙasarmu kenan. Ga Najeriya nan, sai mu taɓa kan Najeriya kamar haka. To bayan mun taɓa kan Najeriya, sai mu zo daidai nan wajen "Please enter your phone number." Sai mu sa phone number ɗinmu irin na ɗazu. Sai mu kuma maimaita shi. Sai suka ce "Get verification code." To sai mu taɓa shi ma kamar haka. Gashi nan yana yin counting. Kun ga wancan da wannan ba ma ɗaya bane bambancin su. In dai har ka mai da hankalinka hanyoyin nan guda biyu da kwana 2 da ya wuce na nuna muku da wannan, to za ka samu alkhairi sosai. To sai ka taɓa copy ɗin nan. To bayan ka taɓa copy, sai ka taɓa enter code ɗin nan, sai ka taɓa confirm. To bayan ka taɓa confirm, sai ka taɓa user mobile number. Nan sai ka sa pin ɗinka. Nan sai ka yi pasting ɗin abin da ka kwafo ɗin nan. Gashi nan yana yin loading. Ɗan bashi lokaci domin ya gama. Dole sai ka yi wannan tukunna za su dinga biyan ka. Kuma zan nuna muku yanda za ku bi domin ku yi multiple account da shi insha Allahu. Zan nuna muku wani app ɗin da za ku ɗauko na multiple account, to sai ku dinga yin amfani da shi. To bayan kun gama, sai ku fito ku koma cikin wannan ɗinku. Gashi nan suka ce "Login your chat, please open WhatsApp." To sai na taɓa kan nan kamar haka. Bayan ka gama, to sai ka yi refresh ɗin shi. Shi nan yana yin loading. Mu ɗan tsaya saboda babu network sosai. Yauwa, to gashi nan ya riga yayi. To sai mu taɓa nan wajen kamar haka. Sai mu taɓa shi. Yauwa, to kana gamawa, bayan ka yi binding ɗin shi ta yanda za ka tabbatar da yayi, to sai ka taɓa kan wannan ɗin bayan ka yi refresh ɗin shi. Za ka ga daidai nan wajen mintin da kake. Kaga nan yayi minti 23 da haɗawa da shi. To bayan ka gama, to sai ka yi back. Idan kana son ka yi downloading ɗin app ɗinsu, sai mu taɓa kan downloading app ɗin nan. Kun ga wannan har ya fi ma sauƙi, ba ruwanka da shiga website ɗin nasu idan kana so. Gashi nan app ɗin ma yana yin pending, bari ya gama yin successful. Shi nan yana yin loading. Za mu ga mutane nawa ne suka yi downloading ɗin shi.
Kun ga mutane 10,000 ne suka yi downloading ɗin shi. Daga kan ɗan shekara 3 abin da ya sama zai yi amfani da shi. Nan wajen bayanai suke akan app ɗin nasu. Gashi nan duk zan nuna muku wannan ɗin nan. Wannan ma duk zan nuna muku insha Allah. Bari ya gama yin installing. Gashi nan yana yin installing. Ya kai 67. Kuna yin register za su ba ku guda 18. Idan suka ba ku guda 18 ɗin nan, inda za ku gane ya yi linking da WhatsApp ɗinku, to sai ku kuma bayan kun yi linking ɗin shi da WhatsApp za su ba ku guda 50. Kun ga ya koma guda 68 kenan. Ya koma 68. To haka za ku gane. Sai ku yi copy ɗin link ɗinku. Idan kuka yi copy ɗin link ɗinku, sai ku yi sharing ɗin shi domin ku samu point ɗin nasu sosai. Ko da ba ka yi ba, amma shi ma za su baka. To gashi nan ya gama, to sai mu taɓa open kamar haka. Shi nan yana yin loading. To sai mu bashi dama allow, mu kuma bashi allow. Sai mu taɓa wannan. To tunda muna da shi, kawai za mu taɓa enter your phone number kamar haka. Za mu sa phone number ɗin. To kun ga bayan mun gama sa phone number ɗinmu, mun yi login ɗin shi, kun ga har ya dawo da mu cikin nan. To kun gani ina da guda 68. To abin da za ka yi na gaba shine sai ka zo daidai nan wajen promotion ɗin nan. Idan ka zo wajen promotion ɗin nan, sai ka yi copy ɗin link ɗinka. Idan ka yi copy ɗin link ɗinka, sai ka yi sharing ɗin shi zuwa group group. To abu na gaba, sai ka zo wajen account ɗin nan shi ma kamar haka. Bayan ka zo wajen account, ga wajen withdraw ɗin nan. Bayan ka taɓa wajen withdraw kamar haka, idan a Najeriya kake, to sai ka taɓa kan ƙasar ka kawai. Bayan ka taɓa, ga minimum withdraw ɗin shi dai shine point ɗinsu guda 3,000. To yauwa, sai suka ce Nigeria, please add Nigeria. To sai mu taɓa gun da aka rubuta mana add. Haka suka ce please enter bank account. Suka ce mu sa bank account ɗinmu. To sai mu nemo kowane banki. Kun ga to wannan kowane banki ma yana yin aiki. Yana yin aiki Access, PalmPay, Opay. To duka za mu iya yin amfani da shi. Bari to mu ɗau PalmPay. Ga PalmPay nan, sai mu taɓa confirm. To sai nan suka ce mana nan wajen za ku sa account number ɗinku ne, to sai mu sa account number ɗinku. Sai mu sa 29, mu sa 53 26 72. To sai mu sa account ɗin da yake cikin name ɗinmu. To bayan mun gama kawai sai mu taɓa submit. To muna taɓa submit, idan kuka tashi yin withdraw, to successful kawai zai sauka. Sai kuma abu na gaba da ban faɗa muku ba, nan za ku canja bayanan ku ne, to sai ku canja shi. To sai kuma nan wajen za ku taɓa daidai nan wajen, ina za ku taɓa daidai nan wajen log in ɗin nan. Bayan kun taɓa shi, za su ba ku daman ku yi spin idan ba ku taɓa yi ba. To amma ni tunda na taɓa yi ba zai yi ba. To sai kuma nan wajen za ku zo ku taɓa. To bayan kun taɓa, gashi nan kwana, in kuka yi kwana na farko za su ba ku point ɗinsu guda 30. To sai ku taɓa kan show in now. Amma ni na riga na karɓa, yanzu ba zai ba, kaga sai yayi, sai bayan 6 hour zan zo na karɓa wannan. To duka duka to a nan muka kawo ƙarshen wannan ɗin nan. To bari na nuna muku shi kuma wancan ɗin nan yanda ake yin amfani da shi ɗin. To yauwa, kafin na rufe muku wannan ɗin, to duk wanda point ɗin shi kamar kuka gayyato mutane 10, to sai ya min DM. Zan ajiye muku link ɗin WhatsApp group ɗina, sai ku samu ku yi join wanda ba su yi join ba, saboda na nuna muku yadda za ku samu point ɗinsu guda 20,000. To point ɗinsu nan guda 20,000 yana daidai da 6,000 ne. To kun ga kun gayyato mutum 10 sun ba ku 6,000. To kun ga wannan ma wata hanya ce da za ku samu kuɗi sosai da ita. Sai kuma gashi bayan wannan, ko da baka yi inviting ɗin ba, gashi nan wajen ɗin nan in ka zo kullum za ka dinga karɓa ɗin nan. Kun ga yanzu yana yin 6 hour ɗin nan, zan zo na yi send in now ɗin nan ko zan karɓe shi. To mun gama da wannan, bari mu shiga kan wancan ɗin nan insha Allahu shi ma na nuna muku wani abu a kan shi. To kun gani majority mutane nasu yayi off ɗin nan. Kun ga yanzu yana nuna min hannun nan. To kun ga kowa yanzu muka zo wajen invite ɗin nan. Duk mutumin da na yi inviting zan ga jadawalin shi, idan ma yayi daidai idan ma bai yi daidai ba zan gani a nan wajen.
Kun ga wannan yana kan online yayi daidai. Kun ga wannan ma yana kan online yayi daidai ko ta yi daidai. Wannan ma kun ga yana kan online shi ma yayi daidai. To kun ga wannan duk ba su yi log in ɗin shi ba. Duk ba su yi log in ɗin shi ba. Kun ga wannan ma yayi daidai. To kun ga wannan yayi off ɗin shi kamar yadda ya nuna mun. To kun gani yayi off ɗin shi. To gashi nan. In za ku fara samun kuɗi, dole kun ga wa'annan guda ukun duka ya sauka. To sai ku dinga komawa kuna lura da yanda yake. Kun ga wannan ma duka yayi. To wannan kuma majority mutane sun yi, to amma kuma ba su yi login ɗin shi da WhatsApp ɗin shi ba. Dole sai kun yi login ɗin shi da WhatsApp ɗinku tukunna za ku dinga samun kuɗin nasu kullum. To kuma kamar yanzu muka zo nan wajen ɗin dai, mu zo nan wajen start ɗin nan. To sai mu taɓa kan nan ɗin nan. Bayan mun taɓa, idan ma baka yi login ɗin shi ba ne, zai baka daman ka yi login ɗin shi. Zai baka daman ka yi, za ga wani hannu yana nuna maka ka yi login ɗin shi. To idan ka taɓa shi kamar haka, to bayan ka taɓa shi zai nuna maka nan wajen. To sai ka taɓa shi ma nan ɗin. To bayan ka taɓa, to nan wajen sai ka saka phone number ɗinka. Bayan ka sa phone number ɗinka, kamar almisali. To gashi nan, almisali kamar wannan ne phone number ina in. To sai na taɓa get code ɗin nan kamar haka. Gashi nan yana yin loading. To kun ga wannan code ɗin, to shine zan je na saka a cikin wannan wajen. Wannan gun da na nuna muku a na farkon bidiyon nan. To haka za ku je ku yi. In kuka yi wannan, to shikenan, za ku ga ya rubuta muku online. To sai ku zo wajen active ɗin nan. Har yanzu mutane ba su gane shi sosai ba. Bari ya ɗan gama yin searching. To yauwa, kun gani ga wannan ɗin nan, continue online bonus ɗin nan. To kun gani, in yayi 24 hours zan karɓa ₦100. Na riga ma na karɓa wannan. To sanadiyan zan nuna muku shine na yi log in ɗin shi. To kun gani, haka za ku bi gabaki ɗaya kuna zuwa kuna karɓa. To kuna zuwa kuna yin claiming ɗin shi. Kuna kaiwa minimum withdraw 1000, za ku zo daidai nan wajen ku yi withdraw ɗin kayan ku successful. Kun ga ya kusan kaiwa minimum withdraw. To dama a wancan bidiyon na riga na nuna muku yadda za ku yi withdraw ɗin shi. Haka suka ce, "From the first withdraw you can withdraw if you the request of 1000." Suka ce idan dai har ka kai farkon yin ka ne, za ka cire 1,000. To kun gani abin da suke nufi kenan. Na san yanzu da fatan duk kowa ya gane abin da za ka yi. Kuma to a daidai nan wajen za ka kuma iya zuwa home ɗin nan shi ma. In ka zo home ɗin nan, za ka ga nan wajen idan ya yi log in ɗin shi za ku ga alaman good. Dan kuma bai yi ba, ba za ku ga alaman good ɗin nan ba. Dole sai kun yi tukunna za a dinga ba ku wannan kuɗin. Sai kuma wajen invite dama, to sai ku yi copy in link ɗinku ku yi sharing ɗin shi. Kun gani mutane 30 ne a daidai nan wajen idan kuka lura. Kun ga mutane 30 ne suka yi, amma rabi ne suka yi, rabin duk ba su yi ba. Dole sai kun yi wannan, kun yi log in ɗin shi tukunna za ku dinga samun kuɗi a ta wannan ɗin. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Idan wannan bidiyon ya burge ku, idan ba ku mun subscribe ba, ina son ku danna mun subscribe, saboda wannan subscribe ɗin nan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ne, kuma shi ma like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ne. Sai ku samu ku yi min like. Shi wancan bidiyon da na nuna muku na farko, duk wanda ya kai ya gayyato mutane 10, to sai ya mun magana ta WhatsApp. Zan ajiye muku link ɗin WhatsApp group ɗina, sai ku samu ku yi join. To duka duka nan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Na gode da ziyartar channel ɗina da kuka yi. Prince.